Idan zamani ya zo da abu, yana da kyau mutanenmu su dinga karɓarsa. Ni ban ga laifin gyaran nan da Abba Almustapha ya zo da shi na cewar aje a sabunta rijista. Mutum ne mai ilimin addini wanda ya san me yake kuma yana da ilimin zamani. Kamata ya a bashi haɗin kai ya gyara masana'antar, duba da irin ƙalubalen da masana'antar ta dinga fesin a baya. Da yawa me yasa wasu suke gudun 'ya'yansu su shiga harkar fim? Saboda ba mu da tsari ne. Abin da mu har yanzu kullum yake mai da arewa baya shine ba ma son gyara ba kuma ma son ci gaba. Malam Sharfaɗin, tambaye ka da Allah, wa ke da zamani?
Allah.
Allah ke da zamani ko? Duk abin da kaga zamani ya zo da shi, yana da kyau mu tsaya mu dube shi da tsanaki. Yanzu duniya ta fita daga industrial economy ta koma digital economy yanzu. Yanzu harka ce ta wayewa ta kuma hanya mafi sauƙi. Da mutanenmu da yawa, bari ka jin gaya maka wani abu, ko kasuwanci yanzu da ake a jihar Kano na ƙarfi da yaji, a fito da safe mutane su dinka ɗaukan kaya, ana ƙarfi ana waye. Zamani zai zo da duk waɗannan abubuwan, za a rage wasu abubuwan. So idan zamani ya zo da abu, yana da kyau mutanenmu su dinga karɓarsa. Ni ban ga laifin gyaran nan da Abba Almustapha ya zo da shi na cewar aje a sabunta rijista. Mutum ne mai ilimin addini wanda ya san me yake kuma yana da ilimin zamani. Duk abin da ya san zai ci karo da addininsa da al'adarsa wacce take bata ci karo da addini ba, zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya wannan ɗin shi. So kamata ya a bashi haɗin kai ya gyara masana'antar, duba da irin ƙalubalen da masana'antar ta dinga fesin a baya. Da yawa me yasa wasu suke gudun 'ya'yansu su shiga harkar fim? Saboda ba mu da tsari ne. Mutum ne zai zo ya ce yarinya shi darakta ne, producer ne, shi zai mata fim, zai waye, je ya bushe 'yar mutane kunne, a zo a yi ta cewa ai 'yan fim ne, 'yan fim ne.
Wai cewa suke maimakon ɗaukar wannan mataki kamar yayi tsauri, me zai hana a ba da lokuta mai tsayi cewa mutane su je su sabunta rajista maimakon dakatar da sana'a?
Lokaci tun yaushe yake bayanin nan. Ina gani fa wani jarumi dan son zuciya zuwa ya ce wai shi bai da ma kuɗin da zai iya biyan rijistar nan. Duk 'yan siyasan da yake bi da sana'o'in da yake yi, duk ba zai iya cire kuɗin da zai iya rijista ba. Saboda ba sa
Wataƙila ko ana magana ne akan wai ƙananan jarumai cewa wasu wataƙila ba su da wannan kuɗi.
Ƙananan harkar fim, bari ka jin gaya ma, ɗaya take da harkar siyasa. Kar ka ce za ka shiga harkar fim baka da wata sana'a personally da kake yi a ƙasa underground. Haka siyasa, kar ka ce za ka shiga siyasa baka da wata sana'a da kake yi personally underground. Abin da yake faruwa, irin waɗannan kalaman su suke jawo mu baya, su suke mai da arewa ma entirely baya. A nan nake so, a wannan gaban nake so in ɗan ja hankalin iyayenmu malamai, dan girman Allah, dan girman Allah su ji tsoron Allah. Duk abin da za su yi magana a kansa ya zamanto sun yi ma wannan abin kyakkyawar fahimta, sun yi wa wannan abin adalci. Bai kauta a dinga hawa mambari wani zubin ana cewa ai duk abin da ya kashe wa arewa gwiwa kenan yan arewa. Kowace sana'a aka ɗauko ana za a zo wasu su hau mambari su ce haramun ne mutane kasi, kuma su ba za su kawo wata sana'ar da za su ba wani su ce ga ta su iya yi ba. Ta ya za mu zauna lafiya? Duk wannan kashe-kashen da ake da talauci da muka kakaba a kanmu muka ce Allah ne, wallahi ba Allah ba ne. Allah ya sakan mana. Ni nan Sharfaɗi, bari ka jin gaya ma, harkar industry da nake ta Kannywood, a farko da ake cewa haramun ne waye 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 waye, ina da shakku akan harkar. Shi yasa da farko da na shiga ban ɗauke ta sana'a ba. So daga baya na zo na zauna na gane wannan sana'a ce, amma ni ban halatta ta ba. Yawwa, ba zan ce halak ba ce, amma dai sana'a ce da za ta iya rufa maka asiri na rayuwa. Malamanmu ga abin da yake gabansu, da yawa matasanmu wasu ba su iya alwala ba. Sallar ma wallahi in ka ce mutum izo yi bai sanya zai yi ta ba. Irin waɗannan karatuttukan ya kamata a zo a koyar da mutane yanda za su gane. Sannan kuma addini ma ya yadda ka nemi abin yi. Ba inda addini ya ce wai ka zauna ka kashe wa kanka zuciya ka ce ai ba zan yi wannan sana'ar ba, ai kaza kaza. Duk sana'ar duniya, bari ka jin gaya ma, ana neman halak, ana neman haram. Kowace sana'a tana da halaccin ta, akwai inda za ka saka haramci a ciki. So abin da ya kamata malamanmu yanzu su dawo su dinga yi wa 'yan arewanmu, su tashi tsaye su nemi sana'a yi. Gwamnati ba ta da aikin da za ta ba mutane.
To amma wai Maɗagwal, a hakan kuma sai ka goyi bayan a dakatar da sana'ar fim?
Babu aiki. A'a, ai ba wai dakatar da ita aka yi ba. Ni ina in na yi wa shugaban tace fina-finai uzuri, kamar irin ya yi ta magana a zo a sabunta rijista a yi waye. Ai barazana ce ana yi kuma. Duk duniya ana yi.
Wato kana ganin wannan kamar tauna tsakuwa ne aka yi don aya ta ji tsoro.
So that abin da Yawwa, dan aya ta ji tsoro.
Sannan idan kana da complain na baka da kuɗi ne ko rashin kuɗi ne ya hana ka zo kai rijistan nan, ai bawan Allah nan tun da aka rantsar da shi yake zama da mutane iri-iri. Akwai waɗanda suka saka siyasa a cikin sabgan nan, kuma bai kamata komai a sa siyasa ba. Ko Amerika da muke koyi da ita, tunda ita ta kawo demokaradiyya, ba haka take demokaradiyya ba. 'Yan siyasan nan idan an zo kamfen ne suke fitowa su ce wa mutane ni a yi wa jam'iyya ta a yi waye. Amma da an gama zaɓe, an ci zaɓe, ka taɓa ji tun da aka ci zaɓe wani ɗan siyasa in ba wani lamirinsa aka taɓa ba ka ji ya fito ya magana? Suna can Abuja ana kwangila, ɗan PDP yana ba ɗan APC kwangila, ɗan APC yana ba ɗan PDP kwangila, ɗan PDP yana ba ɗan APGA kwangila. Suna ta nemo hanyoyin da za ta al'ummar su. To amma mu masana'antar Kannywood an zo an zuba hassada a cikin lamarin. Da an ce 'yan fim ne, ba ai wanda aka ba wannan ɗin ba ɗan fim ba ne, shi yasa yake musguna a 'yan fim kaza kaza, kawai saboda kai baka samu ba, ba a baka ba. Alhaji, mu dinga tuna fa da wannan fa a hadisin nan fa. Imanin ka ma fa ba zai taɓa cika ba sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Arzikin mu iya jikin junan mu. So idan an rarrabu, an rarrabun nan, wancan yayi can, wancan, ta ya za a samu arziki? Arewa mun zo an samu rarrabuwa, gashi an malaman mu sun rabu, mutanen gari su ma kowa ya raba kai.
Amma wai kawai wasu ce ko kana neman fada ne a wajen shi shugaban hukumar tace fina-finan?
A'a, ni ba wani fada da nake nema, ni gaskiya kawai nake faɗa. In ta zo ko akan waye, ni har yanzu barin gaya ma ɗan ga in siyasa zan sa, ai ba zan ma goyi bayan Abba ba, tunda ɗan Kwankwasiya ne. Kuma ni Kwankwasiyan nan na barta yanzu, ba na cikin ta, ni ɗan Gawuna is coming ne. So amma duk inda gaskiya ta zo, in dai ta zo a faɗe ta, ba dan komai yasa ne maganan nan ba ma dan ina cikin ƴan Kannywood ɗin ne. Dan da ba na cikin su ma ba zan ce ƙala ba. Amma magana ta domin Allah, arewa in ba mu gyara ba, in ba mu canza ba, mutumin nan tun da ya hau kujeran nan ya ba da dama ka zo ka same shi a ofis. Shi a matsayinsa na shugaba ai ba shi zai dinga bin yan fim ya ce ku zo ba. Amma ka san inda ofis ɗinsa, ka san komai. In kana da wani ƙorafi can ya kamata ka je ka faɗa, ba wai ka hau gidan rediyo kana surutu ba kawai saboda kai ba a baka kujera ba. Duk wanda ya ce shi shi ne, wallahi ba shi ba ne. Ya kamata mu saka wannan a matsayin darasi, mu duba irin abin da ya faru da mai girma tsohon shugaban ƙasa da ya sauka, Buhari. Da ya ce zai gyara Najeriya, ya gyara ta? Allah kaɗai shi yake iya gyara abu, ba wai mutum ba. Allah kaɗai ya kamata mu roƙa ya gyara. Wannan shugaban kamata ya yi masa fatan alheri, mu taya shi da addu'a. Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora mai. Sannan arewa kuma mu ƙara dawowa maganar zagin shugabanni ma, wallahi al'azimu duk ita ta jefa mu a cikin wannan halin. Duk ita ce. Kamar kai ne nan yanzu ka hau mota sharfaɗi, ka ce wa direban motar nan Allah ya sa motar nan ta yi accident, ta yi tambal tambal, kuma kana cikin motar nan. Shugabanci abu ne mai mugun wahala. Dole sai an taimaka da addu'a da kuma haɗin kai na jama'a. Ko in surutun nan da yake damun mutane sharfaɗi, duk rashin haɗin kanmu ne da kuma rashin addu'a wani zubin da sai mu tsaya kawai mu ta zagin shugaba, ai wane bai yi kaza ba, dan kaza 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 kaza, dan waye waye waye. Duk arewa ina za mu je haka?
A ƙarshe, menene saƙonka ga al'umma kan wannan batu?
Ni saƙona, wannan abu abu ne na ci gaba. Saboda haka su tsaya tsanaki su yi wa wannan shugaban mubaya'a, sannan kuma su ba shi shawarwari na gari, su kuma taya shi da addu'a. Eh, saboda gwamnati, bari ka jin gaya ma, ba za ta taɓa iya taimakon wani mutum individual ba. Dole sai kun haɗa kai. In dai ba daga cikin 'yan siyasan ne suke tunzuro ku suna zuwa suna gwara kanku ba, to ya kamata su farka su gane cewar fa ita rayuwa da kake gani, kowa da daman da Ubangiji yake bashi. In kai haƙuri, wata ran sai ka ga damar ta zo hannunka. Amma maganar mu zo arewa, wallahi in ba mu haɗa kai ba, da duk inda ma ake rayuwar nan, in ba mu tsaya mun haɗa kai ba, malaman mu su taimaka mana su haɗa kawunan mu mu almajiransu. Su ma 'yan Kannywood ɗin manya-manyan cikinsu irin su Ali Nuhu, su Adam A. Zango, su Sani Danja, su ma su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba. Wallahi azimu za mu yi ta shan wahala, kuma wahalar da babu ranar da za ta ƙare mana. Saboda haka ni ina gaya mutane a haɗa kai, a taimaki arewa, a taimaki al'umma arewa, arewa ta yi kyau, Najeriya ta yi kyau, a bawa jami'an tsaro haɗin kai.
Wai Maɗagwal, a ƙarshen ƙarshe, wannan kira da kake na a taimaki Arewa, an ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ɗauko wani sabon tsari na Arewa Gyara Kayanka, ko dai kai ma kana cikin wannan tafiyar ne?
In dai wannan kalmar da suka faɗa har cikin zuciyarsu da gaske gyaran suke so a yi, ina farin ciki da abin da Rarara ɗin ne. Ina farin ciki.
Saboda me? Saboda ai in ba a gyara, in ba a haɗa kai ba, sharfaɗi ba za a taɓa kaiwa inda ake so ba. To shine yanzu tsarin da ake so a zo a ɗauko kenan, a zo a gina sana'ar. Ka san inda 'yarka za ta, idan wani abu ma ya samu 'yarka, kana da damar da za ka je ka gaya wa security, ni wane sun zo sun kawo mun form, na cike, 'yata tana harkar fim. Idan an kira ta location, mun san ina za ta. In an gama za ta dawo gida. In ta tafi wani wajen, to za mu kama wanda ya duk irin tsarin da Abba Almustapha yake so ya kawo, saboda yana da ilimin addini, ya san me yake, ba jahili bane shi.